Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi ya kuma ji ƙan mahaifa. Domin kasancewa tare da ni Maman Al'amin a cikin sabo kuma ƙayataccen labarinmu mai suna Ladidi Ƙwadaga. Ku ziyarci tasharmu mai suna Maman Al'amin TV. Ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari. Mun gode. A gado ya yi min masauki, tsoro da ajiyar zuciya na sauke lokaci guda, ina ƙoƙarin zare jikina a nashi. Jibga min nauyin shi ya yi cikin ƙanƙanuwar murya na ce, "Ash." Rufe min baki ya da hannun shi tare da miƙewa ya kashe wutar ɗakin, sannan ya dawo kusa da ni ya kwanta, yana bi na da wani shu'umin kallo. Limshe idanuna na yi tare da sauke ajiyar zuciya. Iyaka cikina kuwa ya ɗuri ruwa, sai da ya ba da ƙulululu. Tsabar na ɗauki hanyar da babu ɓullewa. Matsowa ya yi sosai kusa da ni ya ɗaura hannun shi a fuskata, buɗe idanuna na ina kallon yadda ya lumshe idanun shi. Zara-zaran eyelashes ɗinsa sun kwanta, shagala na yi da kallon shi. Har ya buɗe idanunsa iska ya hura min. Zare jikinsa ya yi tare da ɗaukan towel ya ɗaura sannan ya shiga banɗaki. Ya haɗa min ruwan zafi, ina kwance idanuna sun yi fulu-fulu sabida kukan da na yi. Yana fitowa ya ɗauke ni tare da bargon ya yi banɗaki da ni. Yana shiga ya ajiye ni cikin ruwan zafin. Kuka na saka mishi ina ture hannun shi. Bai fasa ba sai da ya ga na gasu sannan muka yi wanka baki ɗaya muka fito. Ina jan ƙafa a hankali kuma zan iya cewa ma kamar na ji ciwo sakamakon gardamar da ya shiga tsakaninmu. Wallahi ban san ta yadda zan faɗa ba amma na ji maza iya wuya. Duk yadda na so daidaita kaina na kasa, yana fitowa ya samu har na saka kayana ina gyara tsayuwana. Dan cinyoyina ciwo suke yi min. Takowa ya cikin ƙasaita ya ja stool ya zauna tare da jingina kanshi a jikin bango. Yana kallon fuskata ta madubi yadda suka yi ja. Murmushin mugunta ya yi cikin jin daɗi ya ce, "Fina." Ɗago idanuna na yi muka kalli juna. Haka kawai zuciyata ta raya min ai dan ya samu abin da yake so ne ya sa shi min dariya. Ni kuma wawiya na ba shi kaina ya murza ni son ranshi. Kuka ne ya ƙwace min sosai har jikina yana rawa. Gabaki ɗaya na kasa tsayuwa kamar zan zube a ƙasa sai da ya tare ni zuwa bakin gadon, duk ya ruɗe sai bani haƙuri yake tare da tambaya ta me aka min. Ture shi ne daga jikina ina cewa burinka ya cika, ka raba ni da iyayena, ka biya buƙatarka, dole ka min dariya. Kar ka manta ni ce sama da kai, amma na biye wa shirmenka, ka zo kana min dariya. Ai ba laifinka ba ne, ta yaya za ka san ciwon ɓata wa iyaye, sabida har yau da yarinta a tare da kai. Ƙura min ido ya yi, tsabar magana ta ya dake shi idanun shi har wani girma suka ƙara. Da ƙarfin bala'i ya kwantar da ni. Ni ne yaron? Cike da takaici na ce an gaya maka kai ne yaron sai me? Idan ka so kar ka bar ni da sauran numfashi mana, mugu kawai. Ba na bijire wa iyayena ba sabida kai, ai dole kai min abin da ka so. Don Allah idan ka gama ka ɓoye gawata, inda ba wanda zai gan ni, azzalumi macuci kawai. Iya ɓacin rai Ashraf ya ji shi, jikin shi har tsuma yake tsabar baƙin cikin da na guma mishi. Ni kika zaga Safina? Gyaɗa kai kawai yake cikin ɓacin rai. Hannun shi ɗaya ya saka sai da ya raba gown ɗin jikina biyu. Cikin ƙarfin hali na sa dukkan hannuna na ture shi. Sam ban yi tunanin zai iya min abin da ya min ba. Dan tsakanin shi da Allah yake komai a zafafe. Ya ƙi kuma magana, daga yanda ka kalli fuskar shi za ka gane ranshi a fusace yake. Ban taɓa da na sani irin ta yau ba don Ashraf babu imani yake komai. Tun ina kokawa da shi don ƙwatar kaina har na koma dukan shi da yakucin shi. Cizo da na mishi a ƙirji ya sa shi tsayawa yana kallon yadda jikina ke rawa. Tsabar azabtarwar shi. Cire kaina ya yi idanun shi na kaina ya ce, Kin ƙara wa kanki laifi. A sannu ɗakin ya shiga juya min ina ganin komai bibbiyu, ban kuma fahimtar komai ba. Shi ma idanun shi sun rufe da son girma tare da ladabtarwa. Sai da ya yi sosai ya ɗago ni ya ga yadda na koma kamar jiƙaƙƙen kaya. Ai bai san lokacin da ya zare jikin shi daga ni ba. Ya miƙe da sauri zuwa banɗaki ya ɗebo ruwa ya watsa, shiru kake ji, dan na yi nisan kiwo. Sai da ya saka jallabiyar shi ya ɗauko ruwa ya zo ya watsa min, ajiyar zuciya na saki tare da buɗe idona. Kuka ne ya ƙwace min, na miƙe da ƙyar, juya kaina na yi cikin kuka na ce wayyo Allah na, wayyo ummina, wayyo cikina. Amai na shiga yi sakamakon curewa da cikina ya yi guri guda yana wani irin murɗawa. Ban ce muku ciki ba ne, kar ku saka a cikin tunaninku. Ya danganta da yadda ya mata ne har ya haifar mata da ciwon ciki. Lunai zan faɗi ya tare ni na faɗa jikin shi, ɗauka ta yi zuwa banɗaki ya haɗa min ruwan zafi. Bayan ya ajiye ni a kan stool. Kasa zama na yi na zame tare da ɗaura ƙirjina a ƙasa. Na ci gaba da murƙuƙusun ciwon ciki. Duk ya ruɗe tare da tir da halin shi na baƙar zuciyar shi. Saka hannun shi ya cikin ruwan ya ji sannan ya komo kaina ya ɗago ni cikin sanyin jiki ya sa ni cikin ruwan. Juyar da kaina kawai nake. Shi ya yi min komi sannan ya fidda ni daga cikin ruwan. Don har lokacin ba na iya tafiya a miƙe. Duk hankalin shi ya tashi. Rigar shi ya ɗauka ya saka min tare da hijab ɗina ya ɗauke ni muka fita. Asibiti ya kai ni. Cikin gaggawa aka amshe ni, suka shiga bani taimakon gaggawa kamar ya shiga cikin ɗakin. Cikin tashin hankali yake sintiri. Fitowar nurse ya ce mata, don Allah kar ku mata allurar barci, don girman Allah ku ba ta duk wata taimako. Okay sir. Tana kai abin da aka buƙata ta gaya wa dakta abin da Ashraf ya ce. Da ke mace ce likitar ta ce wallahi tana buƙatar hutu don an yi raw sex da ita. Wanda ya yi kamar mara imani sam bai da tausayi. Ai ba haka ake bin mace ba. Haka ta gama duba ni sannan ta min allura sannan ta ɗaura min ruwa saboda ƙarfin jikina. Tana fitowa da niyyar ci masa mutunci. Suna haɗa ido sai ya cika mata ido saboda mulkin da ke jikin shi. Duk da bata san waye shi ba amma ya yi mata kwarjinin da ba za ta iya masa rashin mutunci a gaban mutane ba. Cikin ɓoye tsoron shi ta ce ka biyo ni ciki. Bin bayan ta yayi har ofishinta. Nuna mishi kujera ta yi ya zauna, ita ma ta zauna. Sai da ta yi rubuce-rubuce sannan ta ɗago kanta. Ta jefa mishi tambaya, me ye alaƙarka da mara lafiyar? Haɗe hannun shi ya yi a ƙirji tare da tsuke fuska ya ce meye matsalar ki da haka? Shiru ta yi tana mamakin wannan farin fatar. Aro ƙarfin hali ta yi cikin nuna ɓacin rai ta ce babu. Amma ko ma meye a tsakaninku bai dace a bi da mace ta wannan hanyar ba. Dan nan gaba aka kuma zuwar mana da irin wannan case ɗin, za mu tura mutum ofishin 'yan sanda. Murmushi ya mata cike da ƙwarin gwiwa ya miƙe ya dafa tebul ɗin da yake gabanta. Wannan matsalar mu ce. Dan kin gan mu a cikin asibitin ki shine za ki titsiye mu? Ganin damar mu ce ta sa muka zo nan. Idan na so ko labarin asibitin ba za a kuma ji ba. Ki tsaya a kan aikinki. Shiru ta yi ba ta kuma ce mishi komai ba. Miƙa mishi takardar magani da na sallama ta yi ya duba. Bai damu ba ya fita don bai fito da ko sisi ba sai waya, ita ma sabida tana caji a mota ce ya ganta. Komawa ciki ya yi ya zauna a bakin gado. Ɗakin da aka kwantar da ni, juyar da kaina na yi gefe tare da lumshe idanuna. Abin da kake so shi ke wahalar da kai. Share ƙwalla na yi ina kallon gefen da aka sa min drip. Jan hanci na na yi tare da maida hankalina gurin ruwan yana shiga jikina. Riƙo hannu na yi wanda na saka zoben da ya bani. Kun tuna zoben ai. Murza min hannun yake jikin shi a sanyaye. Na san duk abin da na faɗa ba za ki fahimta ba. Amma ina mai baki haƙuri, wallahi ba zan kuma ba. Zare hannuna na yi daga gare shi ina kallon ruwan da ya kusan ƙarewa. Ban bari ya ƙare ba na miƙe tare da zare allurar na ɗauki audugar da ke gefe na manna a hannuna. Na sa kai zan fita ya ɗago ni tare da dawo da ni ɗakin. Ba ki da hankali ne, ba ki san jikinki da ciwo ba? To ina ruwanka da ciwo na ko a jikinka yake? Ka ga, ba ni hanya na fita ko na maka rashin mutunci. Ki saurare ni na ce don Allah, ya daka min tsawa. Ɓoye fuska na na yi a ƙirjin shi na fashe da kuka, rungume ni a jikin shi a mace. Ki yi haƙuri kin ji, ba zan kuma ba, ki zauna. Zan je na kira Ganiyu ya zo ya biya kuɗin asibitin yanzu. Bakin gado ya maida ni na ɗan zauna kaɗan ya fita, yana fita ni ma na fita a hankali. Ta ƙofar baya na bi don na ga akwai ƙofar za ka iya fita ta baya a asibitin.
Kallon unguwar na yi sannan na ga na san unguwar saboda ƙawata Wida. A hankali nake tafiya don ba zan iya sauri ba. Ina zuwa gidan na samu tana nan, a sannu na shiga falonta. Duk yadda na so kuka haka na daure, ganin kayan Ashraf a jikina ya sa ni kuma fita daga gidan don kamar tona wa kaina asiri ne. Mota na ɗauka har gidan Dudu. Allah da ikonsa na samu baya nan sai Sofiya. Ina shiga na fashe mata da kuka. Ai ita ma sai ta birkice tana shirin kiran mijinta na ce, ba ni kayanki nan wanda muka yi ankon Mukarrama. Dafe goshinta ta yi tana cewa wayyo na ba wa Safna ƙanwata. Hannu na ɗaura a kaina na ce na shiga uku na lalace, me zan ce wa Ummina? A'a, baki shiga uku ba, ina da sufa na irin shi, bari na ciro miki. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci, Allah ya baki abin da kike so. Tare muka shiga ɗakinta na saka sannan na ce ba ni 3K zan turo miki in na koma. Ba musu ta ciro ta bani. Na mata godiya. Har zan tafi na tuna da ban ce kar ta gaya wa mijinta ba. Don haka na roƙe ta da ta rufa min asiri sannan na fito na sami mai taksin da ya kawo ni. Haƙuri na shiga bashi sannan na miƙa mishi 2000 ya kai ni har ƙofar gida. Gabana ne ya faɗi sakamakon hango Ashraf a tsaye hannun shi harɗe a ƙirjin shi. Ji na zuciyata ta yi wani zulum. A sannu na fito daga motar cak na tsaya, lokaci guda cikina ya shiga kaɗawa. Wani mugun tsoron shi haɗi da baƙin cikin janyo wa kaina masifar da na yi. Tabbas na ɗebo ruwan dafa kaina. Takowa ya cikin tsukewar fuska ya ce wannan shi ne karo na farko. Kar ki kuma na biyu, ki nemi izini na kafin ki aikata wani abu. Idan kuma kika yi gaban kanki. Shafa sajen shi ya yi sannan ya gyara tsayuwar shi, kawar da kanshi ya yi tare da juya idanun shi ƙasa-ƙasa ya ce, wannan cin da na miki ban yi komai ba, don na gaba sai an riƙe miki hannu don ki taka. Ba na son rashin kunya, ba na son gardama. Ki ba ni matsayina na ubangidanki, ke kuma baiwata. Kaina a sunkuye ban ce mishi komai ba sai hawayen da ke zuba. Ba ki ji ba ne? Na ji, na faɗa da shaƙaƙƙiyar murya ina toshe bakina. Ki shiga, amma ga maganinki nan. Yaushe za ki zo kwana? Dan ba wai na samu nutsuwa ba ne, akwai abu a cikin purse ɗinki. Sannan jibi idan jikinki ya yi kyau ki fito da su Husna Park. Ina son shan madara. Ɗagowa na idanuna cike da ƙwalla yanda ya tsare ni da mayatattun idanun shi ya sa ni ƙasa da kaina. Saka hannun shi ya yi ya shiga goge min yana faɗin, good, idan na yi magana da ido ya zama na an san me na ce ba wai a zuba min ido ba. Ina magana kina magana, waye shugaban? Ki haɗiye zubar hawayen nan don zan iya maida ki gidana. Daga yau kar ki kuma min abin da zai taɓa min zuciya. Kin fahimta? Gyaɗa kaina na yi ina shanye kukana. Ba na son body language. Buɗe baki ki yi min magana. To, na faɗa a hankali. Ki kula min da kanki, kar ki sake ko hannunki ya taɓa min waje. Kuma ki ci abinci sosai, kar ki kuskura ki kashe wayarki. Gyaɗa kaina na yi ina haɗiye kukana. Buɗe motar shi ya yi tare da ciro ledar magani mai tambarin NBC. Karɓa na yi na shiga takawa a sannu har na shiga gidan. Shafa kanshi ya yi cike da samun nutsuwa da ya jima yana nema. Sannan ya shiga motar shi ya kalli mai gadin. Kiran shi ya yi sannan ya miƙa mishi kuɗi masu mugun yawa ya ce, wanda zai auri Safina nake son sanin idan ya zo. Washe baki mutumin ya yi cike da farin ciki ya shiga godiya, shi kuma ya ja motar shi tare da barin ƙofar gidan. Ummi ba ta falo, tana ciki da yaran. Na shige ina jan ƙafata a hankali. Ina shiga ɗakin na saka key, zubewa na yi a ƙasa. Na saki kuka sosai ina yi ina ƙarawa. Sai da na yi ya ishe ni sannan na tashi na faɗa banɗaki na yi wanka. Na fito na yi sallar la'asar. Ina idarwa zazzaɓi na rufe ni. A cikin ledar har da purse ɗina da wayata sai wani farin takarda. Da ke ni ban cika son magani ba sai ya zama dole, ɓalle maganin ne na sha sannan na koma gado na kwanta. Sosai nake jin jiki, ga shi ba halin na haɗe ƙafana sai dai a ware. Sam Ummi bata san na dawo ba sai dare lokacin zazzaɓi ya saukan min. Na lallaɓa da ƙyar na fito. Kallona ta cike da mamaki ta ce me ya same ki? Na kira wayarki a kashe. A hankali na taka kusa da ita na kwanta a jikinta. Na saki kuka mai cin rai. Jikinta ne ya yi bala'in yin sanyi. Riƙo hannuna ta yi ta zaunar da ni kamar na fasa ihu don zafi. Ta ce me ke damun ki Safina? Kukankin nan na me? Wallahi ji nake zuciyata kamar za ta buga. Fuska na da dama sun jima da kumburi ta kalla. Ba ma kamar idanuna da suka koma sak na 'yan Chinese. Ummi ki yi haƙuri. Rungume ni ta yi a jikinta tare da shafa bayana tana cewa Ashraf ko?
Ki yi haƙuri, baya cikin ƙaddararki ne shi ya sa ba ku samu juna ba. Kallon yarda da amincin da Ummi ta yi min yau ga shi na ci amanar wannan yardar. Zamewa na yi na kwanta a kan ina sauke ajiyar zuciya sai nasiha take min. Nan kuwa ina nan na gama zubta abin da take ce min. Bayan ta gama min nasiha ta tashi ta kawo min abinci na tsakura kaɗan na ci. Shi ma kar ya zarge ni ne ya sa na ci haka. Ina kwance sai ga Dudu ya shigo gidan, ido ya zuba min na kau da kaina daga gare shi. Dan likita ne sai ya iya gano abin da na aikata. Zama ya yi a kujera yana kallo na, jinjina kanshi ya yi sannan ya ce, me haɗin ki da gayen nan? Na ji an ce ya kawo yaran shi. Wallahi ina baki matsayi ne na yayata. Idan kika kuskura na yi fushi Safina, zan miki mugun duka. Wallahi kin ji na rantse miki. Ko da wasa, ko a mafarki, ka ga haka ya faru, kana tashi ka yi sadaka. Ko bayan raina na ji ka ɗaga muryarka a kan Safina ban yafe maka ba. Babu wanda ya fi ƙarfin kuskure. Ita ma ba ta da yanda ta iya ne, da za ta dakatar da abin da ke faruwa da ita. Jikin shi ne ya yi sanyi. Na tabbatar da Ummi za ta san abin da na aikata, da kanta za ta ba wa Dudu bulala ya zane ni. Kwanciya na yi ina jiyo faɗar su Ani da Ami, yara sun koma tamkar kaji. Suna haɗuwa za su hau rigima. Tashi na yi ina cizon lips ɗina a hankali na miƙe zuwa ɗakina. Wani irin kallo Ummi suka bi ni da shi, mai cike da ayar tambaya. Har na wuce ta kira ni, da sauri na dawo ina raba idanu na ce ga ni Ummi. Hmm, me ya same ki kike tafiya haka? Safina ki rufa min asiri, wallahi zuciyata ba za ta iya ɗaukar wata kasada ba wallahi. Dan matuƙar kika sake lakato min magana tabbas gawata za ki samu. Sai hankalinki ya kwanta. Safina me ya faru da ke? A ruɗe na shiga shiryo mata ƙarya ina kuka na ce wallahi ina fita daga gidan nan na sami mai taxi. Shi ne muka haɗu da sojoji suna nasu hidimar kawai mai motar ya shiga sha'aninsu. Shi ne suka masa duka mu kuma suka saka mu tsallen kwaɗo. Ummi shi ne cinyoyina ke ciwo. Na ƙarashe mata da kuka. Ni kuka na na ƙaryata da na yi wa mahaifiyata ce, ita kuma kukan tausayina take. Kallona Dudu ya yi sannan ya fita a gidan ɗakin da ta kai ni. Ta haɗa min ruwan zafi ta kuma haɗa min da wani wanda zan gasa cinyoyina. Sannan ta koma kicin ta yi min kunun tsamiya wanda take da ajiyayyen tsamiyarta. Sai farfesun kaza wanda take min na gyaran jiki. Komawa ɗaki ne na zauna a karkace ina kuka saboda ƙarya da na mata. Banko ƙofar ya yi tare da saka key a ƙofar gabana ne ya faɗi. Tashi ne na zauna ina ɓata rai Didi, wallahi ba zan zuba ido ki kashe mana uwa ba. Me ya same ki? Taɓe baki na cikin murya ƙasa-ƙasa na ce babu ruwanka da ni. A fusace ya yo kaina kamar zai rufe ni da duka duk sai na diririce tare da kafe shi da ido. Kamar zai fashe da kuka ya ce don Allah ki rufa mana asiri kar ki kashe mana uwa. Duk abin da za ki yi ya tsaya iya kanmu ban da mahaifiyar. Duk yadda ya so na yi magana fir na ƙi cewa komai ina kwance abuna. Fita ya yi daga gidan ranshi na ƙara ɓaci. Tun da Ash ya taɓa ni ya nemi nutsuwar shi ya rasa kamar ya biyo ni gidanmu yake ji. Ga yaran shi da suke hannuna. Kullum yana sintiri a cikin area ɗinmu. Sati ɗaya kenan da faɗar mu da Ash. Ina tsaka da gyaran farce na suka shigo shi da Abba sai faɗa yake akan me yasa aka hana Ashraf shigowa. Sanye nake da atamfar Zara riga da zani, kayan ya yi min kyau. Zama ya yi a kujerar da ke kusa da ni yana cewa, ai ina son mu gaisa ne sai a bani yaran na yi baƙi daga Lebanon za su ga yara. Ƙasa ya yi da kai cikin kunyar ƙarya sannan ya ci gaba da cewa, inda hali a bani aron mamansu na kai su wurin baƙin da suka zo su gaisa. Shiru falo ya ɗauka, banda ni wacce tsoron haɗuwar mu ke haifar min da faɗuwar gaba. Shi kenan amma za ku tafi da Anas, ya yi muku rakiya in ji Ummi. Ummi na ni fa bana zuwa ko'ina wallahi bana jin daɗin jikina. Na faɗa a sanyaye har ƙwalla na shirin zubo min. Ita kuma ta zata dan an ƙi bani shi ne ya sa ni ƙin amincewa sai ta ɓata rai har da faɗarta. Kuka ne ya ƙwace min ina cewa don Allah kar ki ce min na bi shi. Abba dariya ya min cikin son ‘yar zolaya ya ce, to uwata Ashraf ɗin kike kuka don ya nemi rakiyar ku? Duk yadda na so musu bayani na kasa haka suka sa ni a gaba na shirya muka fita. Mutumin da ya shirya ta ya yaro kamar Anas zai kawo mishi tsaiko. Gidan shi muka je, ba wasu ba ne baƙin sai Ganiyu da Fahad, sai mai rainon 'yan biyu. Suna ganin Anas suka shiga raina mishi hankali tare da jera mishi kayan kwaɗayi.
'Yan biyu suna ganin sa suka haye jikinsu. Takure kaina na yi gefe na ƙi sakin jiki da shi har suka fita a falon suka ja Anas zuwa can garden. Suna fita ya dawo kaina. Zama ya kusa da ni bai ce komai ba sai kallon TV yake. Ni kuwa tsabar tsoron shi kamar ya ce ƙyas na zura da gudu. Kallo na ya yi cikin son na sake da shi ya ce, ban ɗauko ki don na kwanta da ke ba sai dai na nemi shaƙuwa da ke. Idan ya miki za ki iya sakin jiki da ni, idan bai miki ba za ki iya tafiya. Ina zaune hannuna cukwikwiye da hijab ɗina sai raba ido nake. Miƙewa ya yi tare da haɗa game sannan ya miƙo min pad ɗin shi ma ya riƙe ɗaya ya fara game ɗin. Ganin har lokacin ban fara ba ya kalle ni cikin nutsuwa ya ce, kin ga cire himar ɗin sai ki fi sakewa. Ki nutsu, babu abin da zan miki kawai ina kewarki ne ya sa na ɗauko ki. Amma ba wai na sa ki kuka ba. Riƙe pad ɗin na yi bayan ya zare min hijab ɗina masha Allah. Ya furta tare da cewa ki nutsu. Idan na cinye ki me za ki bani? Kamar zan saka mishi kuka na ce amma ka ce min ba abin da za ka min. Dariya yana kallo na ƙwallar da ke bin idanuna alamun za su sauko. Saka yatsar hannun shi yayi ya lakuce ƙwallar da suka fara saukowa ya ce kin san me? Kar ki min kuka. Idan kika yi ba zan ji daɗi ba. Zan ga kamar na ƙuntata miki ne. Ni ba kukanki nake so ba. Dan na san tunda abin nan ya faru ba ki da walwala. Hatta ƙaryar da kika yi wa Ummi Safina ina sane da komai a kanki, kawai ki saki jiki mu yi game ɗinmu. Kallon mamaki da al'ajabi nake mishi tare da ƙasa da kaina na ce i na san da haka. Amma ta ya ka san da haka bayan ba gida ɗaya muke ba? Nuna min TV ya yi tare da ci gaba da kafta game ɗin shi. Yana cewa labarin wata sarauniya da ta tafi da zuciyar sarkinta. Tana da kyau a cikin jinsinta, tana da jajircewa akan abin da ta sa kanta. Ba ta da tsoro akan duk wani barazana. Sai dai kash, haɗuwa da sirikinta ya sa ta zama matsoraciya ta koma raguwa mai raina miyar zuciya. Kallon shi na yi, ya yi murmushi tare da nuna min TV sannan ya ci gaba da cewa so ya makantar da ita, so ya kashe mata zuciya. Ba ta da kataɓus sai yadda aka yi da ita. Kin san wace ce sarauniyar? Girgiza mishi kai na yi ina kallon shi. Juyawa ya kalli cikin idanuna ya ce, ke ce Fina. Kau da kaina na yi tare da maida hankalina kan TV sannan ban san me nake aikatawa ba amma na san ina hanya mara kyau. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.